Masu iya magana kan ce guda ba a yin ki da yare, to wannan haka yake. Kaɗan kenan daga cikin guda da wasu daga cikin mata ke yi a yayin da suke gudanar da walima na raɗin suna na ɗaya daga cikin 'ya'ya Auwal Mai Kaji, wanda aka fi sani da Auwal Mai Gidan Gona Unguwan Shanu, wanda matansa ta haifa masa zan kaɗai ɗanɗansa namiji, wanda wannan shine karo na huɗu a cikin jerin 'ya'yansa. A ranar Litinin ɗinnan da ta gabata, wanda ita ce 2 na watan 6 shekara ta 2025, wa'annan mata suka taru a unguwar Abakwa cikin garin Kaduna, taron da ya samu halartar 'yan uwa da abokanan arziki, wanda tuni aka raɗa mata suna Adam Awwal. Mun halarci wannan unguwa na Abakwa, an ci, an sha, an yi hani'an. Daga bisani mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan walimar raɗin suna na Adam Awwal.
Sunana Hafsat, mun zo ne daga Kano. Masu wannan suna muna matsayin ɗaki ɗaya, ni ce babba a cikinsu.
Ke yaya ta ce kenan?
Eh, ni ce.
Cikin ikon Allah gashi kun zo an haɗu, an ci, an sha, an yi hannu.
Ƙwarai.
Me za ki faɗa game da wannan baiwa da Allah subhanahu wataala ya muku?
A abin da za mu faɗi illa iyaka adda Ubangiji Allah shi raya, Allah ka shirya mana shi shirin addinin Musulunci. Allah ya sa ya gaji mai sunansa.
Rabi'atu Musa. Gaskiya ina mai fatan alkhairi da zuwan shi familin mu. Ina mai fatan alkhairi sosai. Allah ya sa ya girma ya zama wani abu.
Sunana Firdausi, jariri kakana ne.
Na'am.
Kuma ƙanina ne.
Masha Allah.
Ina jin farin ciki sosai.
Na'am.
Ina ma ba ma baban jaririn jin farin ciki.
Masha Allah.
Gaskiya. Buri na yaro ya girma ya zama wani abu a familin nan namu.
Na'am.
Allah ya sa kuma ya zama mahaddacin Qur'ani.
Amin.
Ana Fatima Awwal.
To Fatima, na ga kin kasa rufe baki. Wannan murmushi na menene?
Wallahi ina farin ciki ne da zuwan kakana duniya.
Na'am. To me zaki faɗa ma wayanda suka zo taya ku murna?
Sai dai in ce ina musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sunana Usaina Dauda. Ni yaya ce a gun mai jego. Uwa ce kuma a gurin uban yaro. Ubangijin mu Allahu da mai jegon da shi uban yaron, shi uban yaron Allah i bashi abin da zai ba su. Allah i bashi abin da zai ciyar da su. Shi kuma yaron Ubangiji Allah i sa mishi albarka. Allah i sa mishi albarka. Allah ya sa ya gaji mai suna.
Farko ni suna na Rabi'atu Awwal. A gaskiya wannan jaririn kakana ne kuma ƙanina ne.
Kakanki kuma ƙaninki?
Eh.
Masha Allah. To yanzu ya kuke ji da kuka samu wannan bakon jariri?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai wanda ba zan iya misaltawa ba. Gaskiya ina da buri a kan shi sosai. Ina da burin idan ya girma ya zama mahaddacin Qur'ani. Ina da burin idan ya girma ya zama mana wani abu a family wanda za mu yi alfahari da shi nan gaba.
Na'am. Mutane sun zo taya ku murna daga wurare daban-daban. Me za ku faɗa ma wayanda suka zo taya ku murnar wannan walima?
Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sunana yan biyu.
Ina yan biyu, cikin ikon Allah gashi an zo wato kona kumba na wato ɗaya daga cikin jikoki da aka samu. Wani fata alkhairi kike ma wanda suka zo?
Ina fatan alkhairi, Allah ya raya mana.
Masha
Allah ya sa albarka. Allah ya sa makarancin Qur'ani ne. Allah kuma ya ba iyaye abin da za su ba su.
Ana Aisha Awwal.
Wani fata alkhairi kuke ma wanda ya zo da kuma shi wannan ɗana?
Wayanda suka zo, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Nan kuma muna farin ciki da wannan yaron sosai. Allah ya sa mahaddacin Alƙur'ani.
Malam Abbas, ya kake ji game da ɗan uwa da ka samu?
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya sa ya zama babban mutum.
Na'am, masha Allah, masha Allah.
Sunana Zainab Awwal. Ina jin daɗi game da na samu ɗan uwana. Allah ya mishi albarka, Allah ya sa shi a zuri'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Fatima Muhammad. Kanwan baban jariri ne. To fatan alkhairi na shine Allah ya shirya wannan yaro. Allah ya sa ya zama mahaddacin Alkur'ani. Ita kuma uwar shi Allah ya bata lafiyar shayarwa. Shi kuma uban Allah kai ya gajishe shi wajen kawo musu abin da za su ci.
Sunana Maimuna. Masha Allah, ina farin ciki sosai sosai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya kauda sharrin shaiɗan a tsakanin mu baki ɗaya. Ita kuma mai jego Allah ya raya abin da ta haifa, Allah ya bata lafiya. Da baban yaro shi ma.
Sunana Asiya Ishaq. Mun yi farin ciki da samun wannan karuwa da muka yi.
Allah ya mishi albarka, Allah ya rayuwar shi albarka, Allah ya ba mahaifin shi abin da zai ciyar da su, Allah ya ba mahaifiyar shi lafiyar nono.
Sunana Maryam Ismail. Ina roƙon Allah Ubangiji Allah ya ma yaron da aka haifa albarka. Allah Ubangiji ya sa cikon addinin musulunci ne. Allah kuma ya ba ma iyayen shi, iyayen wannan iko da na tarbiyyantar da su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci kowane iyaye da ya ce kowane ɗa kiwo ne ga iyayen shi. To Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu. Allah Ubangiji ya sa ya su zama yaran da za a yi alfahari da su duniya da lahira. Gaskiya ta 'ya'ya suna da matuƙar matuƙar amfani a ba su tarbiyya, saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya ce idan ka bari su ne wa'inda za su abubuwa uku za ka bari bayan rayuwanka wanda zai amfane ka. Ɗaya daga ciki akwai waladun salih, wato yaro kenan nagari. To duk yanda ka tarbiyyantar da ɗanka, to wallahi kai zai amfana, saboda yaron nan ko bai ce Allah ya ji kan babana ko mamana ba, duk wani aikin alkhairi da ya yi Allah zai kai ma iyayen shi kuma za su samu lada a ciki.
Maman Khalifa mai kwai, wannan yaro ɗana ne saboda ƙanina ya haife shi. A wallahi ina cikin murna da farin ciki. Wallahi muna cikin murna da farin ciki sosai.
Alkhairi zaki ma wanda suka zo?
Muna mai fatan alkhairi, ruwan da ya zo wannan suna lafiya, Allah ya maida shi gidan shi lafiya.
Sunana Zainab Ali. Wannan yaro dai yaro na ne. Yaron ɗan ɗan uwana ne kuma sunan mahaifinmu ya ci.
To ya kike ji a wannan rana?
Wallahi ina matuƙar farin ciki, farin ciki wanda baya misaltuwa. Allah ya ji kanta kwaran shi, Allah ya mishi rahama. Allah ya haskaka kabarin shi, shi kuma wannan yaro Ubangiji Allah ya sa ya ci mai suna. Allah ya sa ya ci mai suna, Allah ya raya shi tsakanin uwa da uba, Allah ya kare shi daga dukkan sharrin mutum na aljan, Allah ya tsare shi.
Sunana Bilkisu Adam. Wannan sha'ani dai namu ne. Wannan yaro yaro na ne kuma babana ne. Dan sunan babana aka sa mishi. Ina fata Ubangiji Allah ya mishi albarka. Allah ya raya mana shi rayuwa irin ta addinin musulunci. Allah Ubangiji ya sa ya zama mahaddacin Alkur'ani.
Salma Awwal. Jariri kakana ne kuma ƙanina ne.
Wani fata alkhairi kike ma jaririn?
Ina masa fatan alkhairi, Allah ya raya shi, Allah ya shirya shi, Allah ya ɗayyaba.
Rabi'atu Idris. Alhamdulillah. Roƙona da Allah, Allah ya sa ya gaji mai suna. Da haƙurin shi da mutuncin shi da karamar shi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, Allah ya sa ya gaji mai suna. Allah kuma ya musu albarka da shi da sauran dukkan jikoki da 'ya'yaye. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya kare su daga dukkan sharrin mai sharri.
Sunana Hassana, Allah ya raya, Allah ya sa musu albarka, Allah ya shirya. Wallahi haihuwar shi alhamdulillah. Ta haihu lafiya, shi lafiya, ita lafiya. Gashi muna taron suna lafiya. Mun yi girke-girken mu mun gama, ba ɗan da ya ƙone. Babu faɗa, ba hayaniya, sai farin ciki wallahi alhamdulillah.
Mun ji ta bakin mai gayya mai aiki, wato Awwal mai kaji unguwan shanu, wanda aka fi sani da Awwal mai gidan gona. Ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan rana da ya tara wa'annan al'umma don taya shi murnar raɗin sunan ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Ya alhamdulillahi, ina cike da farin ciki mara misaltuwa a wannan rana da Allah ya nuna mana na wannan suna da aka raɗa suna Adam. A cikin jerin 'ya'yana wannan shine na huɗu.
Kuma shine ya gaji sunan baba.
Shine ya gaji sunan baba. Ina da 'ya ta farko Zainab, ina da na biyu Abbas, ina da ta uku da ake kiranta da Usaina, inkiyar ta Ikram, sai kuma wannan na uku da ya zo a sunan mahaifina Adam, inkiyar shi kuma Annur. Duka godiya ga Allah ga su kuma da suka bar abin da suke yi suka zo domin ni, domin mu baki ɗaya. Na gode ƙwarai, Allah ya ƙara zumunci, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin mahaifiyar Adam Awwal. A nata ɓangaren ta nuna farin cikinta.
Sunana Zainab, muna murna da wannan rana da Allah ya sa muka kawo lafiya da wannan yaro.
Insha Allah, me zaki faɗa ma wanda suka zo taya ki murna?
Zan ce musu ina musu godiya, ina musu fatan Allah ya sa su koma gida lafiya.
To mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka raya Adam Awwal, sannan kuma ka yi wa rayuwa albarka, su kuma waɗanda ba su da shi Ubangiji Allah ka ba su. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.